Nake yi.
Mafi karanci namiji nawa ke tarayya da ke a rana? Ba ki san adadin su ba. Nawa kike samu a rana?
1,500 nake samu.
Mafi karanci a rana nawa kike ajiyewa?
Ba na aje ko. Ina fatan in koma wajen iyayena.
Idan kika samu kuɗin, me kike yi da su?
Ina taimakon yaro na, ina ba shi abinci. Ina fatan gwamna zai taimaka mini.
Yacce za a yi maganin wannan matsalar, dole sai mahukunta sun shigo, tunda su ne masu hannu da shuni, su ne masu gurare da za su ba da kulawa, su ne masu asibitittuka da za a duba kwakwalwar yaran nan da abin da ya kamata a yi musu.
A rayuwa kowane ɗan adam yana da ƙalubale haɗi da jarrabawa da yake fuskanta a rayuwarsa. Waɗannan mata da kuke gani suna fuskantar ƙalubale da jarrabawa ta rayuwa, wanda suke rayuwa a wuraren da ba su kamata ba. Mun zanta da su kuma mun tattauna da su domin jin irin yanayin yadda suke rayuwar. Kuma sun shaida mana cewa wasu suna baro gidajensu ne sakamakon matsin rayuwa, wasu kuma suna baro gidajen nasu ne saboda galarin kansu, wasu kuma suna baro gidajen nasu ne sakamakon ƙawaye, wasu kuma samari ne suke janyo su a cikin irin wannan rayuwa. Wasu kuma sanadin tallar abinci ko talla ita ce take janyo su su faɗa cikin wannan mummunar rayuwa. Wasu kuma sanadiyar auren dole ko kuma a raba su da mazajen da suke ra'ayi yake janyowa. Wannan wuri dai da kuke gani wuri ne da suke rayuwa kuma suke mutuwa a wurin. Su haihu su yi dukkan rayuwarsu a wurin. A nan harabar kuma ko a ƙarƙashin wata bishiya ko kuma a ƙarƙashin wata rumfa nan suke zama, suke kwana, suke yin abin da suke yi. Sai dai idan waɗannan yara su kuma iyayensu za su gane su, da za su ɗauke su su mai da su gida, da rayuwarsu ta haska. Mahukunta da ƙungiyoyin da ba gwamnati ba, muna kira gare su da su shigo cikin wannan al'amari domin ganin cewa an rage masifa irin wannan da take faruwa a cikin al'umma. Bariki dai wata mummunar sana'a ce da ake yi, wadda wata ta bayyana cewa mazajen da suke amfani da ita ba ta san adadinsu ba a rana. Hasali ma ba ta aje ko ficika. Wasu kuma idan sun samu gabaki ɗaya rayuwar kuɗaɗen nasu a abinci suke ƙarewa. Sai dai su kuma waɗannan yara suna ɗaukar ɗabi'ar shaye-shayen sholi da sauran abubuwa waɗanda ba su kamata ba. Waɗansu kuma za su haɗu da cututtuka mabambanta da suka shafi lafiyarsu, kamin tun daga HIV, hepatitis B, wato cutar da ake ɗauka ta hanyar mu'amalar jiki. Wasu kuma kuɗaɗen nasu a wurin sayayyar magani da kayan kwalliya da mayukan shafawa suke ƙarewa. Ita dai wannan rayuwa cike take da ƙalubale da tashin hankali daban-daban. Duk za ku ji a cikin wannan bidiyo namu da muka ɗora muku a wannan tasha tamu. Ku yi subscribing channel domin samun waɗansu bidiyoya domin sanin halin da rayuwa take ciki a daidai wannan lokaci ko a wannan hali da ake ciki na rayuwa. Kamar yadda na faɗa muku tun da farko, wannan guri shine suke rayuwa, suke yin irin waɗannan rayuwa da suke yi. Kuma a wannan guri ne suke yin abin da duk suke yi. Kuma kamar yadda na faɗa muku cewa a nan suke rayuwa, a nan suke haihuwa, a nan suke mutuwa, a nan suke kwana, a nan suke dukkan abin da suke yi na rayuwa. Duk wani motsinsu a wannan fili da kuke gani, a nan ne suke mutuwa ma idan ta kama. A wannan fili da kuke gani, a nan ne suke yin naƙuda su haihu. A wannan wuri da kuke gani, nan ne suke kwanta su yi kwana da tabarminsu da shimfiɗunsu. Sai dai namijin da ya zo yana buƙatar ɗaukar su a nan gurin zai zo ya same su. Ba wai ɗakuna suke da su ba ko kuma wata rumfa. Wannan fili shine dai wurin da suke kwana, suke tashi, suke rayuwarsu. A nan kuma dukkan namijin da ke ɗaukar su ya yi mu'amala da su, a wannan guri yake ɗaukar su. Su haihu, su yi rayuwa, su mutu a wannan guri. Ga dai yadda zantawa ta kasance.
Ina fatan Allah, suna na Fati.
Eh?
Suna na Fati.
Ke 'yar asalin ina ce?
Ni 'yar Ƙoƙi ce.
Nan jihar Kano.
Eh.
Wace rayuwa kike yi a nan gurin?
Gaskiya ba na jin daɗi. Allah kai ya kawo 'yan nan wuri.
Eh?
Allah kai ya kawo 'yan nan guri.
Wace irin rayuwa kike yi a wannan gurin?
Ba daɗi.
Ce bariki ce da Allah.
Bariki da ke yi.
Mafi karanci namiji nawa ke tarayya da ke a rana? Ba ki san adadin su ba. Nawa kike samu a rana?
500,000 nake samu.
Mafi karanci a rana nawa kike ajiyewa?
Ba na aje ko cika.
Ba ki aje kofi cika? Ba ki samun kofi cika. Wannan yaron fa, ɗauka shi. Ɗauke shi. Wannan yaron fa?
Da baban shi.
Eh?
Da babansa.
Da aure aka haife sa?
A'a.
Ba da aure aka haife shi ba?
Eh.
Da aure aka haife shi?
A'a.
Ba da aure ba?
Eh.
A layi aka haife shi?
Eh. Sanya Olu.
Kin san mahaifinsa?
Eh.
Ta yaya kika san mahaifinsa ne?
Ta yadda ya kama min ɗaki.
Ɗakinsa kika zauna? Kimanin tsawon wani lokaci kina a ɗakinsa?
Na fi shekara 2 a hannun shi.
Eh? Eh?
Na fi shekara 2 a wurin shi.
Kin fi shekara 2 a ɗakinsa. Tashi tsaye da kyau. Ina mahaifiyarki take?
Ta rasu.
Mahaifinki fa? Tashi.
Ya rasu.
Eh?
Ya rasu.
Ba kya da dangi ko makamancin haka?
Ina da su.
To me yasa kika dawo Sabon Gari kika tare?
Ƙaddara ce.
Me kike so yanzu a yi?
Ina fatan in koma wajen iyayena.
Idan kika samu kuɗin, me kike yi da su?
Ina taimakon yaro na, ina ba shi abinci.
Shi ina babansa?
Yana nan.
Baya yi masa ne shi?
Eh. Ina fatan gwamna zai taimaka min.
Kina shaye-shaye wani abu?
Ba na yi.
Eh?
Ba na yi.
A ina kuke kwana?
A nan gurin.
Kina kwana, kuna da ɗakin da kuke kwana?
A'a.
A fili kuke kwana?
Eh.
Ita wannan rayuwa ba ta damun ku?
Tana damu.
Wani kira kike yi yanzu ga wacce bata shigo cikin irin wannan rayuwa? Wani ƙalubale ne kike gare ta?
Ina fatan gwamna ya taso ya yi taimako.
Wacce bata shigo cikin wannan rayuwa ba, wace shawara zaki bata?
Ina fatan kar Allah kawo ta wannan waje.
Wata fata kike wa ke kanki da duk wacce?
Ina fatan Allah ya yi mana.
Ungo, kaga. Kana so? Ba ka so?
A da farko gabatar da sunanka.
Assalamu alaikum ya 'yan uwa al'umma masu sauraron mu, masu kallon mu a wannan lokaci. Sunana Nazir Musa Hausawa Zuro, ni mazaunin Sabon Gari ne.
Ga waɗannan yara da muka gani suna ta yawo, da kuma shi wannan yaro Umar da aka ce ɗayan asalin jihar Zamfara ne, wasu 'yan asalin jihar Zamfara, wasu 'yan wata jiha. Ya matsalar waɗannan yara take, musamman kai ne jagora a cikin wannan unguwa ta Sabon Gari? Ya matsalar su take, kuma ya hanyar da za a magance ta a shawarta kai da kake jagora?
Mu kanmu muna neman mahukunta masu ruwa da tsaki ga wannan lokaci, kamar masu kiwon lafiya zuwa kiwon ɗan adam har ya zuwa ya ci gaba. Mu kanmu muna so sassa da sassa a zo a tallafa wa wa'annan yara da suka shiga wannan hali na wannan rayuwa.
Waɗannan yara ta wace hanya suke zuwa nan wurin, kuma har ƙyale su yara ƙanana suna irin waɗannan rayuwa ta shaye-shaye da sauran abubuwa?
Wala wasu zubin idan sun zo ma mukan dukan su, mu zage su, mu kora su. To gudun abin da ya sa muka daina kora su, in muka kora su suna komawa can nesa da mu inda ba za su ƙara samun wata ƙaramin makulawa a tattare da hakan ba. Shi yasa muke ɗan barin su a nan, amma muna sanarwa da masa'una mahukunta ne domin su zo mu ma su kawo mana agaji yacce za a ceto rayuwar wa'annan yara Halin da suka shiga.
Yaya waɗannan rayuwa suke a wannan guri?
Wallahi wannan rayuwa dai da suke rayuwa ce ta kaskanci, wanda duk wani dan adam wanda uwa ta haife shi ba zai so ya tsinci kansa a wannan rayuwar da yaran nan suke ciki ba. Ba wai yara yan kananu ba, har zuwa mata, har zuwa yan kananun kananu. Dole sai dai mahukunta sun shigo, sun gani, sun ga nuna kulawarsu a kai, sannan za a samu a yaƙi da irin wannan matsalar da muke ciki.
Gashi muna ganin cewa yare ne ƙanana, kuma wasu na faɗa cewa ma mahaifansu ko iyayensu ba su san ma a wace duniya suke ba. Kai a ganin ka, wace hanya ce za a bi domin ganin cewa mai da su gida?
Wannan hanya ba wata hanya ba ce illa mahukunta masu ruwa da tsaki su ne ya kamata su zo su yi jagora akan abin nan, akan gaba shi a samu nasarar da ake so a cinwa.
Ya suke cin abinci a wannan guri?
Wallahi wani lokacin wasu idan sun zo, mutane akwai na kirki, akwai na banza. In na kirkin sun zo, za su san musu 200, wani 500 500, haka suke samu suke cin abinci. Amma cin abinci ai ba wai shine kadai kulawa ba, amma yana cike da kaɗai da kulawa. Yaro yana buƙatar ya ci, ya sha, ya je makaranta, ya dawo domin ya samu nutsuwa ya koma shauran al'umma gaba ɗaya. Abin da yasa, dalilin da yasa in suka zo bana kore su, in ma na kore su ba za su koma gidan ba, amma za su koma can wani guri ne su yi kazantacciyar rayuwar da ta wuce ta wannan gurin da suke yi. Dalilin da yasa muka daina kore su kenan. Ni dai fata na mahukunta masu ruwa da tsaki kamar irin su Malam Ibrahim Daurawa da zuwa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf da dukkan masu ruwa da tsaki all Najeriya, masu ruwa da tsaki wannan su kawo mana agaji akan wannan hali da ake ciki domin a ceci rayuwar ɗan adam. Wallahi matan nan da suke baro gidajensu, wasu muna kai su gidajensu kuma daga bisanin haka su ƙara dawowa. Wasu kuma an je gidajen nasu ma yanayi ne na rayuwa, na halin da ake wada da halin da ake ciki, shi yasa ba sa samun kulawa ma a gidan nasu in ba tallafi aka kawo musu ba. To gaskiya mafi majority dai da akwai yanayin babu a ciki shine ya fi haɗa su a cikin wannan haɗari, tunda inda akwai za suna samun biyan bukatunsu, ba za su yi wata rayuwar ba. Yacce za a yi maganin wannan matsalar, dole sai mahukunta sun shigo, tunda su ne masu hannu da shuni, su ne masu gurare da za su ba da kulawa, su ne masu asibitittuka da za a duba kwakwalwar yaran nan da abin da ya kamata a yi musu.
Ina godiya sosai.
Masha Allah.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da daidai wannan lokaci. Sunana Ahmad Musa Jalo Gusau. A halin yanzu ina nan shiyar Sabon Gari da ke jihar Kano, Najeriya, inda muka zo muka ga wasu matasa da yara ƙanana, wasu 'yan asalin jihar Zamfara, wasu 'yan Yobe, wasu 'yan jihar Bauchi. Yara ƙanana waɗanda suke fuskantar ƙalubale a cikin wannan layi, ko in ce wannan unguwa da ke Sabon Gari nan jihar Kano, Najeriya, wanda yara ƙanana ne suke abubuwa na shaye-shaye da sauran yawo, wanda wasu ma mun zanta da su cewa mahaifansu ba su san kun da suke ba, mahaifansu wasu ba su san da suke ba, mahaifan su mata ba su sani ba, hasali ma ba wani dan uwa nasu ko wani dangi nasu da ya san inda suke. Ku biyo mu domin ganin yadda wannan al'amura suka kasance a wannan shiya da ko a wannan unguwa ta Sabon Gari da ke nan jihar Kano, Najeriya. Fatar mahukunta da masu ruwa da tsaki akan sha'anin abin da ya shafi kula da al'amura da ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba za su shigo domin ganin cewa an magance wannan matsala ta yawace-yawacen ƙananan yara da yake faruwa a cikin al'umma.